Mutum 50,000. 50,000 ɗin daga ɗaliban ilimi sai mata sai ƙananan yara. Sannan babban abin da ya fi wa kowa ciwo shine abin da suka shiga suke a Lubnan, wanda za mu zo mu faɗa nan gaba kaɗan. Shine shi da kansa a shekara ta 2500 ɗin nan, 2005, shuga safir ambassador na Faransa a Jazair yake cewa abin da Faransa ta yi a nan, yake cewa jarimatul la tughtafar. Yace mu ce muku Allah ba ku haƙuri, ba za mu iya faɗa ba, saboda ba za ka iya gafarta irin wannan abin ba. Na biyu, abin da ta yi shine gwada a Algeria kenan, gwada makaman nukiliya akan mutane. Amerika tabbas a yaƙin duniya ta ɗauka ta je ta sa a Nagasaki da Hiroshima. Ɗaya an kashe mutum 80,000 a minti 2, ɗaya an kashe mutum 90,000 da wani abu a Nagasaki kenan. Amma ba a san tana da shi ba, saboda ta gwada shi ne a cikin sahara ta a wannan a Alabama. Amma da Faransa ta samu dama ta kirkiro nukiliya, mai ta yi? Sai ta tafi wata sahara da ake ta sahara ta garin Agawat. In an ce garin Agawat, su ne garuruwan da suke a nan cikin Algeria, amma suna mutakima sahara, tana cikin sahara sosai, domin a tsakiyar ne. Sai ta tara mutane kusan mutum 45,000 wanda aka saka bam ɗin aka ajiye su a gurin. Aka zo aka duba ga to ya ɗan adam yake zama idan an saka masa bam. Faransa ce ta yi wannan a cikin Jazair. Banda wannan kuma abin da ta yi, ta ainihin wato rushe masallatai. A cikin masallatan da ita ta rushe a cikin garin Agawat da ake da mutum 45,000, a 4,500 suke zaune a cikin wannan garin, a dare ɗaya bayan ta gwada nukiliya, su sun ga abin da yan uwansu suka yi, aka tara mutanen garin mutum 4,500, 450 a ƙauyen, aka yi musu yanka na rago. Faransa ce ta yi wannan a cikin garin Agawat. Sannan kuma a shekara ta 1900 da ainihin wato 55, banda garuruwa guda 44 da aka ibada su, aka gama da su, aka kashe su gaba ɗaya, saboda ayi wutu ne sun abin ya faru. Sun zo a wannan shekara ta 1957 kuma sun ɗauki duk wani mutane, duk wani babban mutum da yake rumuz ne na cikin muƙawama, wanda suka tashi suka ce ba su yarda da wulakanci ba. Kaman yadda wani daga cikin marubutan su yake cewa yayi mamakin yadda matan Jazair suke yin wani abu. Me suke yi? Idan an zo za a yi musu, za a yi fyaɗe gare su, sai su faɗa cikin gunda dawakai suke, sai su ɗibi kashin su dame jikinsu da shi. Yace ina mamakin mu a Faransa abin da muka ga dama muke da mata, amma su wayannan matan ba sa yarda mu taɓa su, sai dai in za ka sadu da ita kai mata fyaɗen, sai dai ka yi da kashin doki a jikinta. Abin da ake musu kenan. To a daidai wannan lokaci duk wani malami da yake wa'azi akan cewa ka a yadda, yake cewa a tashi a yi muqawama, suka hada su ga baki ɗaya. Me suka yi musu? Kaman Sheikh Al-Arabi At-Tabsi, me suka yi masa? Sai suka tara su irin wayannan malaman, aka sa wata katuwar tukunya da mai irin na da ake sawa mota, aka tafasa shi, ya tafasa, aka dinga jefa su ɗaya bayan ɗaya gaban shauran mutane, sai da ƙashin su ya dinga bayyana. In an jefa mutum sai a zaro ƙashin a ajiye, a sa ɗan mutum ya zagonye a gaban, sai da ƙarar da malaman garin duka, wanda kaga ba kashe shi ba, wanda ya gudu. Haka aka yi musu a wannan gari. Shi wannan Sheikh Al-Arabi At-Tabsi ɗin haka aka yi masa. Sannan babban abin takaici da aka yi a cikin garin Aljazair Asima shine abin tausayi na wata mata da aka yi za a yi mata fyaɗe, ta yadda, saboda shayarwa take, an kashe uban ɗan, ana so sai a mata fyaɗe. Suka ɗauke ta da ɗan, suka yi musu hukunci guda, shine a kashe ta da ita da jinjirin take shayarwa, kuma aka harbe jinjirin, aka harbe uwar, sannan aka sa su a cikin kabarin jama'i. Sannan mutanen da suke cikin garin su aka tara su a wani mal'ab, wurin da turan suke wasa, aka harbe mutum 45,000, aka yi haƙa kuma aka binne su gaba ɗaya a cikin ramuka wanda aka yi shi don tarihi. Kar ku manta, duk wa'annan malaman da kuja ana kashe ana cire kansu, akwai mutaf na lofiyar. Ko yanzu kai gogulin za a gan shi, gida ne na baje koli, ya fi girman masallacin nan. Kwakwalan mutane ne kawai aka zagaya kawai, sai daga wannan kwakwalwar shehiwa na ci a gari kaza, mujirimi ne, mun kashe shi, ga kwakwalwar, lalle sojojin masu a gini. Duk duniya ba wanda suke da gidan ajiye tarihin kwakwalan mutane sai Faransa.